Shari'a, ka ji abin da ya faru kenan.
Maganar ki akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
A gida inda son shine samu, ya kamata a ba wa amarya dama ta gabatar da kudirinta ita ma.
To, kuna saurara.
Mai gida.
Mai gida. A kotu kike fa, ya mai shari'a za ki ce, in ba haka ba ƙorafin ki ba zai samu karɓuwa ba.
Ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Wannan takarda kana ɗauka ko?
Na ci gaba dai, na ta yi.
To, ina saurara.
Ya mai girma mai shari'a. Ni ma abin da ya faru.
Ba damuwa, ni ma bari in ɗan shiga ɗaki. Ina gaya miki.
Ya lectures ɗin?
Wallahi lafiya ƙalau. Kin san mutum ya saba da abincin school ya samu na gida sai ka ji daban.
Yanzu kana nufin ka ce da na makarantar da na gida wanne ya fi maka daɗi?
Ah, ai na gida ya fi daɗi ai. Ai na fi jin daɗin na gida.
Kada ya zamanto don ina zaune ne kawai yasa kake ban abinci.
Allah ba haka ba, da gaske nake. Wai ina Umma ne?
Ina Umma ta je aiki. Kuma ka san sai dare za ta dawo.
To, ai shi yasa na gaya miki ni bana zuwa aure saboda mama ta je min. Ai in gaya miki, in na tashi aure na tabbatar, ko in ce in auren mu ya zo da ke, na tabbatar anguwan nan ba za ta ɗauki mutane ba.
Saboda me?
Saboda mama akwai zumunci.
Mama kan ba laifi.
Allah, ai Allah shi wa Buhari albarka. Da ya ce a daina cin shinkafar waje a rinka cin ta gida. Ta gidan ta fi garɗi, ta fi zaƙi, ta fi komai, gashi ba tsakuwa.
Ba dai santi ba, ko dai in sa maka waiji.
Action!
Maimuna, wato duk wani ina ɗaura fuska na da nake yi, ki fahimci ina na dosa. Ba abin da idane ki. Ni wani irin halitta ne da ke? Ke baki san mutum ya canja miki aƙida ba ma? In an yi magana ki ɗaure fuska. To ni dai maganan Hafiz dai ni dai ba na cikin maganan Hafiz. Baki fi ni son Hafiz ba. Hafiz ɗan ƙanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Wanda ake ce ɗan ƙaninka ko ɗan wanka. Shi za ka dafa a ranar tashin kiyama ka tashi, to ashe yana da ƙarfi a cikina. Amma wai a ce ke kin makale makaranta fa Hafiz yake yi. Me yaushe ya gama makarantar? Ya nemi aiki. A ce ya zo an yi wani, to ni gaskiya maganar Hafiz kwata-kwata a soke shi kawai, ni Alhaji Mutar nake so. Alhaji Mutar mutumin kirki ne wanda zai riƙe ki, ya riƙe ni. Ki duba Alhaji Mutar irin barbaran da yake yi a kanki, ki ga kuma irin wadata ne kayan alatin da yake kawo miki, Maimuna. Amma kin bijire kin ki saboda a to in dai maganar Hafiz ne bana ciki. Bana ciki ki ji. Bana ciki kawai.
Wallahi ba na so na
La. Haƙiƙa. Maimuna, ni zaki ce ba kya so? To wallahi ubanki ma zaɓa min shi aka yi. Kuma na amince ga manan daren muna zaune zaman lafiya da ni da shi. Allah kuma ya ba mu zuri'a ɗayi ba. Har ki iya buɗan baki ki ce mun ba kya son shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna. Maimuna. Ina ta bila neman ki na idar da sallah ina ta kiran ki a falo. Shiru ba ki ba dalilin ki kin zo nan kin raɓe kaman wata mara lafiya.
Ya hauri ne zai hango shi ba. Kaɗan kika fara gani. Ina yake yanzu? Kwanan sati guda da kwana ɗaya ina gani yaron nan ba shi a makaranta, bai zo gidan nan ba. To haba ne muna, haba muna ri mai ɗamara da macizai. Ki duba ki gani duk wurin nan inda aka gyara, dubin nan nake ba shar ba albarkacin ki nake ci. Amma ki ke ƙasa ƙasa ki ce wa ke kwata kwata sai Hafizu. Dan Allah dan Annabi ki ji abin da nake gaya ma, zan cutar da ke ba.
Gaskiya kina da kwaɗayi wallahi. Ni wallahi kin dame ni da wani Alhaji Mustapha, Alhaji Mustapha. Ni na ce miki ba na son shi. Wannan wani irin rayuwa ne? Kawai dan ya zo yana bani kuɗi, yana yin wannan, yana yin wannan, ya gyara gidan nan, an gaya miki ni gaskiya ba na so. Kuma wannan Alhaji Mustapha ma kika san sana'an shi. Wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne?
La ha ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wallahi yanzu sai in cire miki haƙori guda ɗaya. Ka ji min ya mai albarka, dan ba zan ce miki baki da albarka ba, wallahi albarka ne yake tafiya da ke. Tun da gashi albarkan ya zo har gida kuma ina cin albarkacin ki. Ni za ki ce inna lillahi wa inna ilaihi. To ai ɗakin ma da kika tafi wallahi sai na biyo ki mun yi can da rasu.
Lallai ka cika cikakken mayaudari, mara mutunci, mara imani. Wato ka zo ka neme ta da aure saboda ba ta da kuɗi shine ka je ka aure yar masu kuɗi ko? Kai gashi umi mai son abin duniya. To zan hukunta ka bisa laifin da kai.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Mece ce magana?
Wallahi ya mai girma mai shari'a, ba na yi haka ba ne don in cutar da wani. Ba wanda na so in cutar a tsakanin.
To me ya faru?
Abin da ya faru shi ne, ya mai girma mai shari'a.
Maimuna, ni ban san ta inda zan bullo miki ba. Wallahi na kasa gane lamarin ki gabaki ɗaya, kunnen kashi ne. Na miki nasiya akan Hafizin nan ki rabu da shi. Ni ban ce ba na son Hafizu ba, amma auren shi ne dai ba na so ki yi. Ɗana ne fa, saboda Allah ki duba fa ki gani fa. Alhaji wani irin bishasha ne bai maki ba bai min ba. Wanda yake makaranta kya ce kin dogara ga shi sai ya gama makaranta sannan ya zo ya nemi kuɗin aurenki? Saboda Allah.
To arziki ba na Allah ba ne. Arziki na Allah ne wannan fa shi fa.
To da na ce miki arziki na shedan ne? Ai na Allah ne, kafin ki san Allah na riga ki.
Wallahi ban san me yasa ba. Gaba ɗaya kin tsani Hafiz ɗin nan. Ni fa ko ba komai a tsakanina da shi, ɗan uwana ne. Ko ba soyayya ai akwai dangantaka na ƴan uwantaka.
Eh, kashin awa kai ne ko. Bibi ko ku fito duniya ko kuma gwara kuka yi ni na haife ku gabaki ɗayan ku kuka zo duniya tare da ke da shi. Karewan ƴan uwantaka kenan. Ni na ga sai na lallasa ki Maimuna. Tunda na bi ki alalima, na bi ki alalima, dare na yi sai na hau ruwan cikin ki. Ni Alhaji Mutari nake so. Alhaji Mutari ki duba ki gani shekarun jiya daga maganan ba ni da lafiya ina mura. Daga zuwa na fa nace mura kaji nawa ya kawo. Ke fa da kanki kika yi aikin ke ma kika lasa. Amma kwata-kwata ke ba kya gani. Sai dai mu je kandas inda za mu je mu tashi riga ba nauyi. Burin ki min hasada dan abin da nake samu ina ci ina jin daɗi har in baiwa wani shi nake ke kike shi kike bakin ciki, na riga na gane ke mai bakin ciki ne da ni.
Ina ce sai na fita tukunna ya bayar. Kuma wallahi wallahi tunda kika ci haka ba zan ƙara fita wurin Alhaji Mutari ba.
A a a a lalle abin naki wuyan ki ya kauri ne mana. Wallahi wallahi wuyan ki ya kauri. Ni ban san ta inda to ina ga sai na zauna a ruwan cikin ki in dare yayi. Ki ji nauyi na tukuna ba kowa tsakar gidan nan sai na naɗa miki ɗan karen duka tukuna za ki lallasu. Me haka? Na baki to ne da yare kike son yi miki?
Gaskiya na ji kai ma bayaninka kuma akwai alaman kana da ƙanshin gaskiya. Ka je ka buɗe ƙofar nan. Amma wallahi idan ka saki ka nuna musu cewa akwai damuwa a cikin gidan nan. Kaga wannan ko matarka a bakin ran guda ɗaya. Kai kuma kana zara ido zuru-zuru. Idan kai ma ka nuna akwai damuwa a wajen zaka ci. Ka je mana. Ka je saka jikin ka. Idan kana da damuwa mutuwa.
Kai, idan ka wani akwai damuwa kai ma za ka ci mutuncin ka.
Me ka ce ne?
Kai fa matsalar ka kenan fa.
Ana ji ka ɗaga murya.
Wai. Wallahi wannan kurman ne. Wallahi wannan kurman ne ya dame ni ya zo dole na mai transfer bai je ba.
Allah sarki. Wallahi gajiya aikin gani gida ne
Allah sarki, ai akwai aiki. Am ka musu magana?
Eh, ka ce mun alhazawan guda uku ne, su uku ne ko?
Eh, su uku da Allah. Ka san manyan customers ne, kada a bar su su tafi.
Ba kuma insha Allah.
Dan ba zan fito da wuri ba zan ɗan yi bacci.
To sai da sabon Sai da sabon.
Allah.
Allah ya taimake ka. Fatake.
Yes, sir.
Dare. Fito. Ba kwamfuta ta zo. Kai. Passport. Kai sauri ma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ba a yanke mana hukunci.
Waye ya rage mai shari'a? Ai ba yanzu ba. Ai ni ma yanzu nan mai nema ne. Ga abin da ya kawo ni kenan shi nake gani yanzu. Zancen wani ya mai girma mai shari'a ai ya kawo duk baya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, menene?
Wallahi network ne.
Wani irin network?
Network work.
Wallahi network ya yi tsiya.
Ba an ce yawo yake ba?
Me? Nemo shi.
Ka nemo shi. Ka nemo shi.
Lalubo ma.
Wallahi in baka nemo shi ba zan.
Ya dawo.
Ya dawo? Yawwa.
Shikenan kuɗi na ta shiga.
Kai, kai, kai. Kuɗin ka ne. Ka tsaya haka, ka tsaya haka kuɗin ya rinka shiga.
Rike shi.
Rike shi.
Ka riƙe kuɗi na shiga.
Yawwa, yawwa. Yawwa.
La ilaha illa anta.
Eh?
Yaya?
Wallahi MB ya kare.
Subhanallah.
Ke a wayar ki ba MB ne?
Subhanallah.
Ba ka da MB ne?
Ina na gan shi.
Ai bare ba dole sai.
Ai wallahi ina gaya ma.
Dole sai modem.
Wallahi ina gaya ma na yi rantsuwa da sarkin da ke busa numfashi. Muddin baka mai da wannan kuɗin ba.
Wallahi ka je ka kuɗin sun fara shiga, arzikin ya zo mana gadan-gadan. Za ka daɗe?
Wallahi mai gida sai dai a ban waya.
Na ya fara shiga kenan.
Kai, kai. Me za a yi yanzu, me abin yi?
Wallahi sai dai a san yanda za a yi, amma ba MB.
Kai, duk inda MB yake a gidan nan ka samu. Duk inda MB yake ka samu a gidan nan.
Wallahi babu a gida, amma ina da shi a ofis, ina da wani wannan din a ofis.
Yanzu kuɗi na ba zai shiga ba
Kai da Allah ka mana shiru da Allah.
Yanzu ana kiran sallah asuba din za mu jira sai an je ofis.
Zai kawo yanzu. Wallahi zai kawo yanzu. A ban waya in kira shi yanzu yanzu ya zo.
Oga, anya ba da gangan yake yi ba kuwa?
Wallahi ba Wallahi ba.
Kai, da gangan kake yi. Wallahi da gangan kake yi.
Na rantse da Allah ba da gangan nake ba.
Ka gyara abin nan kuɗi na shiga da Allah.
Kai, kai, kai. Eh?
Wai ya Allah ne.
Ba nuri, ba nuri.
Subhanallah.
Ana magana network, kana maganan kuɗinka.
Ka suka ce.
Ya? Fasa maka kai da iska.
Yanzu ya za a yi nan?
Wannan MB ya tona mana asiri.
Wallahi dole sai an Ina da shi a ofis.
MB ya tona mana asiri. Ofis din banza, ofis din wa zai jira sai an je ofis a kawo kuɗi.
Menene
A kawo MB.
Ni abin da zan yi kina jira. Ni jira nake ba yi da sai na daddake bakin ki.
Wallahi a haka dai za ku kare. Wallahi ni dai ta kaina nake. Ku kashe kanku ma ku
Kai.
Yawwa yana shiga. Wallahi yana shiga.
Amma ni yanzu da kuɗi na zai shiga ko?
Kai? Kuɗi na bai shiga ba, kana cewa kuɗin ka zai shiga? Wai kuɗin naka nawa ne?
Kuɗi na da yawa fa. ₦700 ne.
700,000 ko nawa?
₦700. 700.
Amma dai kai ba ƙaramin matsayaci ba ne. Yanzu akan 700 ne ka zo gidan da tsakar dare?
Me kake cewa?
Ka zo gidan da tsakar dare?
Ka ɗaga murya.
Na ce kuɗin ka 700,000.
Na ce 700 ne. ₦700.
Gida, gaskiyar magana kuɗin shi fa ₦5,700. Kuma na transaction mai kuma sannan 700 ce ta yi hange.
Yanzu kai akan 700 ka zo?
Gashi yana shiga.
Kai akan 700,000 ka 700 ka zo?
Gashi yana shiga ai.
Ina shiga me?
Yana shiga account ɗina.
Ana ma magana 700 kana magana yana shiga, naka ne yake shiga ko namu?
Alhamdulillah.
Amma kai mugu ne ko?
Me kake cewa?
Kai mugu ne ko? Akan 700 ne ka zo da daddare?
Gashi yana shiga ai.
Tukunin ka ne?
Kuɗi na ne ai. Alhamdulillah.
Mutumin nan ba ƙaramin mugu ba ne. Ina ganin wannan ya fi musan kuɗi.
Mai gida, shi yasa na so da shi ka bari muka fara kashewa. Da wannan ba zai mana muguntan nan ba, da yanzu mun samu kuɗin nan.
Wai ka san a cikin hatsari kake cikin nan kuwa?
Ka ce mene?
Kana san a cikin hatsari kake?
Eh, na sani ai. A yanzu mun zama ɗaya. Waya na.
Beben banza, beben wofi.
A tsaya, network, network.
La ilaha illallah. Ai an kuma.
Kai, me ya faru?
Wallahi an kuma.
An kuma me?
Abubuwa sun lalace.
Kowa da kiwon ne karɓe shi.
Ika na shiga bala'i. Na shiga uku.
Ka shiga bakwai ma ba uku ba. A kan 700 ne ka shiga bala'i?
Sosai ma. Wallahi.
Kai, me abin yi? Me magana na ƙarshe?
Ai maganan nan dai na gaya ma ita ce a wuri. Ina da wani modem ɗin a ofis. A ban waya in kira shi sai ya kawo mu.
Fatake, ba shi waya.
Hello? APA, da Allah ka yi haƙuri na ƙara takura ma, ka je ofis ka ɗauko min modem, yana nan a cikin durowa. Yawwa. Kuɗin kwanda bebe ₦700, ina da 300 a jikina. Da Allah inda ɗan canji ka taho min da 300. Yawwa, na gode.
Alhamdulillah.
Kai, ni a tausayi kake bani ma, zo ka zauna.
A can zauna.
Eh, zo ka zauna.
Zauna a cinyarka.
Kai, A nan za ka zauna.
Kai.
A nan. To shi ke.
Kawo shi ne mai gida. Sa wasan ka.
Ka haƙuri don Allah.
Alaikum salam.
Da gida ai ka manta durowan na je na ja na ja a kulle ki.
Wallahi ina manta, kai haƙuri. Kan ɗauko min kin nan da ina da wani ki yanzu.
To. Kuma an samu wuri.
Wallahi.
Wannan dashe ne shi haka mai gida.
Ai samun waje tusar asuba. Ai dole sai ka je ka dawo kamun zai.
Mai gida, bari in je.
To. Da Allah kar ka manta.
To.
Idan ka je in ka buɗe ka bar kin a durowa.
To shi ke. Su kurma manya.
Ni dai hawan jini na ya riga ya fara tashi. Irin wannan baƙin ciki. Eh? Tashi!
Subhanallah. Subhanallah.
Haba. Ba nan ba nan. Ga asuba ya karato, abin da nake nema ban samu ba. Eh? Sai wasu masifaffun mata kawai. Kai, ka san Allah. Idan wannan mai PA ko PC ke cewa ya dawo babu wannan abun, wallahi za ka je dalma a goshinka.
Insha Allah.
Kuma duka wa'annan mata, har wannan mata ta kazanta da ita.
Ni da na zo in samu arziki sai wayansu masifaffun mata suka zo suka cika min kunne. Eh? Ni dai ina gaya maka ka sani cewa kana kan gacinka na ƙarshe a rayuwarka. Lafiya ce ka nuna? Ne kake yau dariya? Eh?
Kai kace.
Kai. Wani sakacin banza da sakacin gobe.
Kai kace.
Gidanku.
Ya ku ji mai gida. Ba mun yi haka don ɓata ma rai ba ne. Mun yi ne kawai saboda muna son mu faranta maka rai don mun ga jinin ka zai tashi.
Wannan yaron so yake kashe mana kai mai gida.
Kai, wallahi kana kan mataki na ƙarshe. Na gaya maka kiyama za ka tafi.
Ai nan da minti 2 in Allah da mai gida.
Kar ma minti 2 ya zo za ka gaya mu ɗanɗana kuɗa.
Ana ji da kyau? Idan ka ji, mu ji alert. Idan ko ba mu ji alert ba, to za mu shekar da mai ɗakin kai.
Wallahi ba koden ba ne.
Wato ku mun kawo ku nan kun ci abinci, maimakon ku tsaya ku duba shi ne kuke bacci. Dakaran banza, dakaran wofi. Ye? Tashi! Tashi! Ba ku samu damar yin bacci. Ko kuma ƙartin banza, ƙartin wofi. Mun zo yin harka kun kama bacci. Kai, minti 5 ya rage maka a rayuwarka. Shigo.
Eh, wallahi na je na same su duk sun gaji ne, sai bacci suke ta yi.
Ai gaskiya ba bacci ba ne.
Ba sa bacci kuma?
Ƙwarai. Ai likimo suke.
Likimo kuma mai gida?
Ai ina ƙwarai kuwa. Ai ina gaya ma masu gadin bankin nan.
Mai gida, aiki ne haka har da biredi.
Wallahi ka bari kawai, ka bari kawai. Ai matsala auren mata ɗaya ke. Baka ji an ce mai mace ɗaya aminin goro ba? Ai abin da ya ja wannan hikimar ke. Kuma mu ba ma son takura musu. Za ka iya tafiya. And then kana ji? Idan ka yi ƙoƙari ka fita da wuri, don yau ka ga ban yi bacci ba. Dole zan ɗan yi bacci kamun in fita. Ya, na gode. Ya.
Dare, fatake.
Yes, sir.
An kawo. Kai sauri mana.
Yana kunya.
Oga, kaga shi kenan ɗinyen makaho sai ta nuna a
Yanzu za mu fita da
Lallai aiki ya kare, mun faci kuɗin nan da wahala.
Ya na ga Alhaji Hamisu idan mujiyar hotonsa?
Ai aiki ya kammala, yanzu yan kawai zan danna sai.
To danna.
Good.
Ka danna mana.
Gaskiya mai gida, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, mu ji tsoron Allah. Mu bar wa marayun nan kuɗin su. Ina da naira miliyan 3 a cikin akaunt ɗina. Wallahi zan tura ma, na bar ma halak malak.
Kai, ko mutane shiru, wannan zancen banza zancen wofi ne, ni makayin baka miliyan 3. Kana nufin zan zo ɓata lokaci na ne in kai wannan lokaci ga asuba ya karatu?
Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka sa mishi hannu.
Dan Allah ka danna kawai yan taɗin.
Wallahi mun haɗa kan.
Kana dannawa shikenan. Wallahi daga yau mun daina faɗa insha Allah.
Ka ga masu ƙaunar ka ko?
Wallahi ko da na sa, wallahi tallahi sai dai in an kashe ni ne kuɗin nan za su ci.
Ni zan kashe ka in kashe banza, ba abin da ya shafe ni. Ni za ka wa'azi, ka je masallaci ka musu wa'azi mana, ga asuba nan ya karatu. Fatake.
Mai gida.
Ka ɗau matarsa ka harbe ta.
Ke zo nan.
Ki zo nan! Tashi mana!
Kai, bari ka ji in gaya ma. Ya kake wahal da shari'a?
Tashi!
Dan Allah. Ga haƙuri zai sa.
Ke ki mana. Zo nan. Da kake maganan marayu, mu fa marayu ne mai gida ya ɗibo mu, mu ma mu zo mu ci arziki. Za ka ɓata mana aiki? To sai na kashe ta, wallahi zan kashe ta.
Dan Allah ka haƙuri.
Zan ƙirga biyar. In bai danna ba ka harbe ta.
An gama.
Biyar. Huɗu. Uku. Biyu.
Sadiqa!
Kai? Waye kai?
My name is Superintendent Muhammad Dugula Jagwa. From Thunder Base.
Dama kai ba kurma ba ne?
Ni ba kurma ba ne kuma ba bebe ba ne.
Kai? Yanzu ana ganin ka sai da kare sai da kaji, ashe ɗan iska ne kai?
An gaya muku can ku kaɗai ne yin iska?
Ba PA ba ne. Sasi.
Haka ni ma ba kurma ba ne, ba bebe ba ne. Duk a cikin lamari ne na aiki.
Dan Allah, kuma afuwa.
Fita da su!
We can go to our office.
Ku da Allah, ka san manyan customers ne, kada a bar su stay.
Insha Allah.
Amma ina so ka sani kowa shi to da ni ya shi.
Mu je.
To ba ku yafe ba.
Ka yi haƙuri. Mun san ka ji jiki.
Ba damuwa. Thank you.
Ya ofis?
Lafiya kalau. Lafiya.
Ani ji aji.
Okay.
Baby, kaga kullum ina maka magana mutum na yazo ya gyara, ya kamata ya zo ya gyara mana AC na wallahi.
Kwantar da hankali. Bele yana nan, gobe da sassafe zai zo ya gyara kafin ma
To Allah ya sa kullum gyara kake faɗa. Shi na karɓa muku mun kwanta na ka sha.
Menene dan na sha fanta? Kayan Allah ai na annabi.
Na sa ka sha mai ban duka shan
To ba gashi a cikin goron mu ba sai ki ƙara ba.
To, baby, ya ofis?
Wallahi ofis lafiya kalau. Kin san sai na gama lissafi kamun nake towa. Gashi kuɗi ba na ba, amma ni ne uban lissafi kullum.
Har na maka kullum gashi ya kuɗi ka ƙi.
Wallahi talla ai kin ma fi kaiwa kwalliya. Na fi son ki ma ni in zo in tarar ba sai kin kwalliya ba.
A gaske.
Wallahi talla.